الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. Karatun sunan na al'imam Tirmidhi, ana cikin kitabul ahkami an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za a tashi babi na uku, wanda shine darasi na biyu a wannan kitab ɗin. Ina zaton za mu tashi ne babu ma ja a fil qadi kaifa yaqdi. Haka ne? Babu ma ja a fil qadi kaifa yaqdi. Babi zai yi magana cikin alƙali kaifa yaqdi, yaya ne alƙali zai yi hukunci. حدثنا هناد حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي عون الثقفي عن حارث بن عمرو عن رجال من أصحاب معاذ أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعث معاذا إلى اليمن فقال آمين يشكو؟ أوكي. Za mu tashi babu ma ja a fil imam adil. Haka ne, babi na huɗu kenan. Babu ma ja a fil imam adil, babi zai magana cikin falala ta shugaba adali, shugaban al'umma kuma adali, wanda yake kwatanta adalci a cikin al'umma a matsayin shi na shugaba, irin daraja da matsayi da ɗaukaka da yake da shi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. حدثنا علي بن المنذر الكوفي حدثنا محمد بن فضيل عن فضيل بن مرزوق عن عطية عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحب الناس إلى الله يوم القيامة وأدناهم به مجلسا إمام عادل, وأبغض الناس إلى الله وأبعدهم منه مجلسا إمام جائر. Hadisi da isnadin shi a zuwa kan Abi Sa'idin Al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna ahabban nasi ila Allah yawmal qiyama, mafi soyuwar mutane a wajen Allah ranar tashin alkiyama, wa adnahum majlisan, kuma mafi kusancinsu wajen zama, ma'ana mafi kusancinsu da Allah ranar tashin alkiyama wanda suke na kusa, ana jalisu man zakarani ɗin nan da Allah ta'ala ke faɗa a hadisi kudusi, adnahum majlisan, wanda shine mafi kusansu, mafi adna ɗinsu a matsayi a kusanci da Allah ran tashin alkiyama, imamun adilun, shugaba adali, shugaba wanda yake ƙoƙarin kwatanta adalci ga ra'iya ɗinsa. Kaga wanda yana cikin hukukun ra'i war ra'iya kenan ko haƙoƙin shugaba akan waɗanda yake shugabanta, cewa wajibi ne ya musu adalci, balma adalcin shi ma zai amfane shi ran tashin alkiyama, zai ƙara masa kusanci da Allah, ya kwatanta umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gashi ya samu lada a wurin Allah, gashi kuma ya ƙara samun matsayi na ƙara samun kusanci da Allah cikin wanda suke na kusa a fadar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa abgadan nasu ila Allah, mafi ƙiyuwar mutane, mafi ƙin mutane a wajen Allah, wanda Allah Maɗaukakin sarki in za a zane cikin su wane ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙin su saboda munanan halinsu, wa abadahum minhu majlisan, wanda kuma suke mafiya nisanci daga gare shi wurin zama, ma'ana wanda suke nan nesa da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce imamun ja'ir, shine shugaba azzalumi, shugaba azzalumi, ma'ana kishiyan shugaba adali din kenan. Kamar yadda ake yawan faɗa, shi adalci a shugabanci, adalci a shugabanci ba alfarma ba ne, wajibi ne. Ma'ana shugaba ya wa inda yake wakilta, al'umman da suke ƙarƙashinsa, kuma bisarfin nazari an musulmi ba musulmi ba, aƙida ɗaya, addini ɗaya, in dai an ce kai shugaban al'umma ne, to duk wanda kake shugabanta, da wanda kuke addini ɗaya da wanda ba ku addini ɗaya, wajibi ne ka musu adalci daidai da daidai cikin abin da kake shugabanta su a kai, da wanda kuke da fahimta ɗaya da wanda ba ku da fahimta ɗaya, wajibi ne kowa ka masa adalci.
Duka dai mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake hukunci ko? Har Yahudawa a zamanin manzon Allah sallallahu wanda ba musulmi ba, ba su yadda da musulunci ba, amma sun fi gamsuwa su je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya musu shari'a akan su je wurin nasu jagororin addinin. Musamman in abu ya haɗa su da musulmi, to sun fi so su zo wurin manzon Allah sallallahu domin ba su da shakku ko ɗaya cikin 100. Wato suna da yaƙini 100% cewa in suka zo duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke shine adalci. To kaga in har ba Yahude haka, to kaga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikin duk abin da ya kama na adalci ga kowa ya kama ka yi. In gaskiya, ita gaskiya in ta zo ko akan kanka ne ko, to sai ka tabbatar da gaskiya, ko akan ka, ko akan waninka, akan wanda kuke da fahimta ɗaya, ko akan wanda baku da fahimta ɗaya, akan wanda kuke. Wannan shi ake ce ma adalci. Kuma wato cika haƙƙin kujerar shugabanci ce a kowane irin shugabanci da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa mutum a cikin al'umma. Ko da mutum ka tabbata maƙiyinka ne, to wannan kuma bai hukunta in adalci ya biyo ta kanka ka ƙi masa ba. Ma'ana in wani abu ya biyo ta kanka wanda kai ne za ka yi hukunci a kai, ka ƙi masa adalci ba, ko da yana ƙinka, saboda ka masa adalci umarnin Allah ne. Shi kuma ya ƙi ka ko ya saba da kai ko ya cutar da kai, wannan shi ya shafa, shi da kanshi shi ya shafa daga shi ne. Kai kuma ka masa adalci umarnin Allah tabaraka wa ta'ala ne, ka cika, kuma wajibinka ne ka yi haka a matsayinka na shugaba, a matsayinka na jagora. Qala wa fil babi an Abdullah ibn Abi Aufa. Irin wannan hadisi an karɓo daga Abdullah ibn Abi Aufa. Qala Abu Isa hadithu Abi Sa'id hadithun hasanun garibun la na'rifuhu illa min hadha alwajh. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, hadisi ne garibi, ba mu san shi ba sai ta fiska guda ɗaya. حدثنا عبد القدوس بن محمد أبو بكر العطار حدثنا عمرو بن عاصم حدثنا عمران القطان عن أبي إسحاق الشيباني عن عبد الله بن أبي أوفى قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله مع القاضي ما لم يجر فإذا جار تخلى عنه ولزمه الشيطان. حديثي ده إسناد شزوا سيدنا عبد الله بن أبي أوفى. عبد الله ibn Abi Aufa an ce shine ƙarshen sahabi wanda ya rasu a Kufa, ƙarshen sahabin da ya rasu a Kufa cikin sahabbai da suka yi hijira tun daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa arda da sahabbai saura da suka yi hijira zuwa Kufa, to shine ƙarshen wanda ya rasu, sahabi na ƙarshe wanda ya rasu a Kufa, Abdullahi ibn Abi Aufa. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha ma alqadi, Allah madaukakin sarki yana tare da alƙali, wato wajen taimakonsa da bashi nasara da ganar da shi kaza ne daidai. Malam yajur, matuƙar wannan alƙalin bai kauce ba, ma'ana bai yi zalunci ba, amma da yayi niyyar wani abu na zalunci, yayi niyyar wani abu na kaucewa daga daidai, yayi niyyar karɓar rashawa, ko yayi niyyar karɓar cin hanci, ko yayi niyyar wato rashin gaskiya, to shikenan sai Allah ta'ala ya fita cikin lamarinsa. Amma matuƙar yana da kyakkyawan niyya, to Allah maɗaukakin sarki zai ci gaba da taimakon shi. Shine ma'anan inna Allah ma alqadi din, yana cikin taimakon Allah, Allah yana tare da shi, wallahu ma'ahu, cikin taimakonsa, ba shi nasara. Shaidan ba zai taɓa samun nasara akan shi ya sa shi ya abu bisa kuskure ba, saboda me? Saboda yana da kyakkyawan niyya a zuciyar shi. Fa iza jara, amma da zaran ya kauce, ma'ana da zaran yayi zalunci ko yayi niyyan bari ya ɗan yi maili zuwa ga abin da ba shine gaskiya ba, takalla anhu, sai Allah madaukakin sarki ya watsi da shi, sai ya bar shi, wa lazimahu shaytan, to a lokacin shikenan kuma shaydan shikenan sai ya samu nasara, shikenan daga nan a hankali a hankali sai ya lalace, sai ya zama kullum in abu ya zo gaban shi maslaharsa shi kanshi yake dubawa. Abin da yake faruwa yanzu da alƙalai ko ba wai alƙalancin kanshi da nauyin alƙalancin da haƙƙin alƙalancin da amanar da ke kansu ba, mafi yawa menene maslaharsu a kowace shari'a, musamman manya-manyan shari'o'i wanda ake ajiye manyan kuɗaɗe a kansu, to menene maslaharsu? Wa zai fi ba da wani abu da yawa ciki? Wa zai fi ba da wani abu da yawa?
Ko kuma wane ne wanda wane yake da maslaha cikin a taimake shi. Ba dole shi alƙali ya samu wani abu ko ya zama da maslaha shi a ciki, amma inda maslahan wani na sama da shi, to kaga ita ma ai maslaha ce nafsiya misali, ko maslaha ce ta son kai. Wane ya ce shari'a kaza da ake yi wane mutuminsa ne, ko kaza ake so ka yanke hukunci, ko kaza ake so ka yi, ko da sauransu. Kowa dai ya san shari'ar Najeriya, kawai ita ake magana. Misali irin shari'ar Najeriya, irin kotunan Najeriya da alƙalai da sauransu, da ma sauran hukumomi, ba sai alƙalai ba. Domin wannan ba yana magana akan alƙalai kawai ba ne, yana magana akan dukkan sauran hukumomi da suke da aiki ma'aikacin na alƙalai ɗin, ICPC, EFCC, har wuraren 'yan sanda ko police station da sauransu, irin wa'innan da ko ina dai inda al'umma ta yadda nan wurin in aka yanke mata hukunci akan abu kaza, dole wanda aka ba rashin gaskiya ya haƙura ko kuma ya ɗauka ƙara, ma'ana wanda suke da iko a hannu. To matuƙar ya bashi, kasan shi taimakon Allah haske ne, shi kuma shedan duhu ne. To duk yayin da haske ya kauce, mai zai zo? Na'am, ba duhu ba. Duhu bai taɓa zuwa inda akwai haske a wuri, bai taɓa zuwa, saboda haske ya fi shi ƙarfi. Shi haske gaskiya ne, shi kuma duhu ba gaskiya ba ne. Haske shiriya ne, duhu ɓata ne. Duk yayin da shiriya take wuri, ja alhaƙu, sai batil ta yi mene? Zahaq. Za alhaqu wa zahaq albatil, innal batila kana zahuqa. Duk inda gaskiya ta tsaya, to ƙarya ba ta samun wajen zama a wurin. Duk inda haske ya tabbata, duhu neman shi kake ka rasa, ba kama san ta inda ya bi ba. Haka ne? To haka yake tsakanin taimakon Allah da kuma, bana so in ce taimakon shaiɗan, da kuma kasancewar shaiɗan tare da abu. Matukar akwai taimakon Allah a cikin abu, to shaiɗan bai samun nasara a wannan abin. To amma da zarar Allah maɗaukakin sarki ya janye taimakon shi a cikin abu, shikenan shaiɗan ya samu nasara, yanzu zai shimfiɗa tabar masa. To haka yake a cikin masu hukunci, tun daga alƙalai da sauransu da jagorori da shugabanni. Matuƙar mutum na da kyakkyawan niyyar zai kwatanta adalci da gaskiya, to fa zai riƙa samun taimakon Allah, zai riƙa samun taimakon Allah, to shaiɗan ba zai samu nasara akan shi ba. To amma da zarar shi kanshi yayi niyyar rashin gaskiya, sai Allah ya ce, au, to kai niyyar rashin gaskiya, to bari in baka da kanka. To shikenan shaiɗan sai ya kama, saboda shi ɗan adam ba a barin sa haka, ko dai ya zama na Allah ko ya zama na shaiɗan. Ba zai taɓa zama haka ba na kowa ba. Dolen shi ya zama ko dai da igiyar Allah a rataye da shi ita ke mai ragama cikin yi bari, ko kuma Allah ya zare tashi igiyar, shaiɗan ya sa tashi. Shaiɗan ba kishiyar Allah ba ne, an fahimta? Amma Allah maɗaukakin sarki ya riga ya sanya dukkan wanda bai bi tafarkinsa ba, to ba zai zauna haka ba sai ya bi na shaiɗan. Shine yadda tsarin yake. Allah ya tsare mu. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث عمران القطان. إمام الترمذي ya ce wannan hadisin mun san shi ta hanya ɗaya ne kawai, ta hanyar Imran al-Qattan. Babu ma ja'a fil qadi la yaqdi bayna al-khasmayn hatta yasma'a kalamahuma. Wannan babin zai yi magana akan alƙali, cewa alƙali ba zai hukunci tsakanin mutum biyu ba sai ya ji daga kowa. Mutum ɗaya ba zai zo ya kawo ma ƙara ba, shikenan kawai ka yanke hukunci ka ba wani rashin gaskiya cikinsu, in dai ba shi da ya maka, in ba shi da ya zo ɗin ba, ka fahimci abin nan a maganansa akwai rashin gaskiya. To kaga wannan kuma wato yanayi, shi ɗan adam yadda yake a kullum baya ba kansa rashin gaskiya. Intisari kullum ɗan adam intisari a kansa yake yin shi, ko tare da ko a gaban ɗan uwansa ko a bayan idan ɗan uwan. Shi yasa kaga ko mutane guda biyu suka sami saɓani, mace da namiji, wanda ya fara zuwa ƙoƙarin da zai ta yi ya ɓata ɗayan, shi kuma ya nuna shi ne na gaskiya. Ko mace in ta faɗa da miji, in ita ta riga zuwa, in aka yi rashin sa'a wanda za su je ƙara wurin shi ba mai tunani da kyau ba ne, to wanda ya fara zuwa, musamman in yana da baki ya iya zance, to zai wahala ba laifin ɗayan zai ta gani har abada. Ko da fa daga baya an yi ta zuwa ana zaunawa tare, wannan da ya fara da suwa a kwakwalwar shi cewa wane ya fara zuwa ya mai bayanin ga kuskurenta, ga kuskurenta, ga waye, tana mun kaza, tana mun kaza, wannan ya fara sauka a kwakwalwar shi. Ko kuma ita ta fara zuwa ta nuna irin Rashin adalcin da miji ke mata da zaluntar ta da yake da kaza da kaza da kaza, wannan ya fara shiga kwakwalwar shi. To shi yasa a kullum ake son da mutum ya kawo ƙara, kar ma ka ji ta bakinsa, a bari ɗayan ya zo. Na kawo ƙaran wane ya min kaza, ya min kaza, to shikenan a kira shi, a tura mai kira, a tura mai sammaci, sai a kira shi, sai ya zo. Shi mai ƙara shi za a fara ba dama ya yi bayani, saboda shi yake da haƙƙi a nan. Ya yi bayani, in ya bayani ya kai aya, sai a ce to shi wannan shi kuma ya yi bayani akan bayanin wannan. To shi ma in ya bayani shi kenan. To a lokacin ne in abin da yake buƙatan dalilai ne da shaidu da sauransu, to in abin da yana buƙatan zurfafa bincike ne a yi, in wanda yake buƙatan a ɗan bashi ɗan lokaci ne a yi. Ba wai kowane hukunci ba ne da an zo a take ake gane wato ake gane hukuncin da ya kamata a yi a kai. Akwai wanda sai an yi bincike, akwai wanda sai ma an nemo shaidu, ko akwai wanda sai an nutsa da tunani ma tukunna bayan sun tafi, an ba wa shi mai yanke hukuncin dama ya yi tunani a kai. Wane ya ce kaza, wane ya ce shi kuma ya ce kaza, wane ai kaza ya ce, wane kuma kaza ya ce, wance kaza ta ce, wane ya ce kaza, haka. Sai ya ji zancen kowa. حدثنا هناد حدثنا حسين الجعفي عن زائدة عن سماك بن حرب عن حنش عن علي رضي الله عنه وكرم وجهه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا تقاضى إليك رجلان فلا تقضي للأول حتى تسمع كلام الآخر فسوف تدري كيف تقضي. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Ali, al-Imamu Ali radiyallahu anhu wa karrama wajha, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min, a wata riwaya yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike ni zuwa Yaman, ya nada ni alƙali, kuma ya ce in naje Yaman ga yadda zan yi hukunci, ga yadda zan yi hukunci. Yace to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min: idza taqada ilayka rajulani, idan mutane guda biyu suka kawo ƙara wurinka suna neman yanke hukunci su biyu, fala taqdi lil awwal, to kar ka yi hukunci ga ɗayan, kar ka yi hukunci lil awwal ga na farkon, ma'ana wanda ya fara zuwa. Wannan yarinta ne ko irin da mutum ya zo ya gaya maka an mai laifi, an mai kaza, an mai kaza, shikenan kawai ka hau kai ka ɗauka haka ne. Wannan yarinta ne da rashin nunar tunani da rashin nunar ƙwaƙwalwa, ɗabi'an yarinta ko. Yanzu in yaro ne misali da an ce, ina nufin wanda bai nuna wajen sanin halaye da ɗabi'un mutane ba, da mutum ya zo ya ce an mai kaza, an mai kaza, an mai kaza, an mai kaza, kawai sai ya ɗauka haka ne, shikenan ya ta ganin laifin ɗayan. To kaga wannan kuskure ne. Shi alƙali wajibi ne ya ji ta kowane ɓangare daga ciki, domin wannan zai ba shi dama wajen ƙoƙarin samar da tabbatar da gaskiya cikinsu. Idza taqada ilayka rajulani fala taqdi al-awwal hatta tasma'a kalam al-akhari, sai ka ji zancen ɗayan. Fa sawfa tadri, to lokacin ne da sannu zaka san kaifa taqdi, ya ma za ka yi hukuncin tukunna. Lokacin da ka ji na kowa, ka ba kowa dama yayi magana ya kai ƙarshe. Idan na biyu yayi magana, in na farkon da ya kawo ƙara ya ce a'a, a maganan shi ma yana da sake ja, shi ma ka sake ba shi dama har yanzu ya ƙara magana, shi ma su tattauna dai su dai kai ƙarshe, sannan kuma kai kuma to sai ka kalla ta ina ne zaka ta ina zaka shiga. Qala Ali fa ma ziltu qadiyan ba'du. Sayyidina Ali yace tun daga wannan zamana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun ta in dai naji daga guda biyu to zan gane, domin suna ɗaukan shi a matsayin zamana. Fa sawfa tadri, kamar addu'a ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa, in dai zaka tsaya ka saurari guda biyu duka cikin kowane ɓangare tsakanin shi adda'i wal mudda'i, to na maka, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi na maka zamanan zaka gane gaskiya a ciki. To da haka ya masa zamanan zamowa alƙali kenan da gane gaskiya. Ya ce to tun daga lokacin ƙofa ma ziltu qadiyan ba'du, tun daga wannan lokacin ban gushe ba, ni alƙali ne, ina samun taimakon Allah cikin alƙalanci, cikin hukunce hukunci. Qala Abu Isa: hadha hadisun hasan. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya tura sahabi gari a matsayin ya zama gwamna, kamar da na faɗa sati 2 da ya wuce, to shine liman mafi yawa da yake turawa, shine liman, shine alƙali, shine wakilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, limanci, alƙalanci, Majalisar unguwa, majalisar dattijai, ko misali jagoranta majalisar manyan gari, wani lokacin har likita ko consultant. Manzala sallallahu alaihi wasallam inda yake masallacinsa asibiti ne, kamar yadda yake masallaci ne makaranta ce yawa, wancan kuma shine malamin al'umma bayan kasancewar shi liman. To haka manzala sallallahu alaihi wasallam shine limamin al'umma, shine malaminta, shine likitanta, shine shugabanta na majalisa, shine alƙalinta. Haka dai duk wani abu da zaka zana na jagoranci, to masallacin manzala sallallahu alaihi wasallam mujamma ne. In an ce mujamma shine wuri da ya tare komai da komai na jagorancin al'umma. To haka manzala sallallahu alaihi wasallama in ya tura sahabi, to yakan zaɓi wanda ya san zai kamanta waɗannan abubuwan cikin wakilcinsa, komi da komi. To in ya tura shi kuma, shi yasa a karatu na makaranta baya da ya tura Mu'azu bin Jabal zuwa Yaman, har ya tafi yasa aka dawo da shi, ko ya tambaye shi, in ka je da me zaka yi hukunci? Shi zan hukunci da littafin Allah. To in ka rasa fa, baka gano ba? Yace da maganar manzan Allah. In baka gano ba fa? Yace to da ijtihadi na, wanda muka faɗa cewa malamai sun ce ijtihadinsa cikin alkitabu wa sunna, ba ijtihadinsa wajen kitabu wa sunna ba, ijtihadinsa cikin kitabu wa sunna. Manzala sallallahu alaihi ya ce na gode wa Allah da ya datar da ɗan aiken ɗan aiken ɗan aiken Allah, manzan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu ma ja'a fi imamin ra'iyya. Babu zai yi magana cikin jagoran mutane, jagoran wani lokacin an ce ra'iyya yana ɗaukan waɗanda ake mulkawa, yana ɗaukan talakawa, ko kaman misali sarki a gari za a ce kowa talakansa ne, to shine ma'anar ra'iyya, sarki da waɗanda yake masarauta, shine arra'i war ra'iyya. Babi zai magana cikin waɗanda ake jagoranta, mutane da ake ma shugabanci. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثني علي بن الحكم حدثني أبو الحسن قال قال عمرو بن مرة لمعاوية إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ما من إمام يغلق بابه دون ذوي الحاجة والخلة والمسكنة إلا أغلق الله أبواب السماء دون خلته وحاجته ومسكنته فجعل معاوية رجلا على حوائج الناس. Daga hadisi da isnadin shi zuwa ga Abul Hassan ya ce Amru ibn Murra ya gaya wa Mu'awiya lokacin da yake sarki a Sham, Mu'awiya ibn Abu Sufyan, wanda ya zama sarki, akan ce ya zama khalifa, amma mu a fahimtar mu ba khalifanci Mu'awiya ya ba, dan khalifanci manzo Allah sallallahu ya faɗa a hadisi sarahatan khalifanci shekara nawa zai tsaya, ma'ana wani lokaci ne khalifanci, wani lokaci ne kuma sarauta. Lalle Mu'awiya ba ko kwanto sarki ne, amma na musulmi, amma baya cikin jerin khalifofi. To ya gaya wa Mu'awiya cewa naji manzo Allah sallallahu ya ce ma min imamin, ba wani shugaba, ba wani imami jagora, yughliqu babahu duna zawil haja, da zai kulle kofarsa ga mabukata, ya hana ganin mabukata da jin bukatunsu, wal khallati, ko ma'abota talauci, wal maskanati, ko wanda suke cikin babu. Duka zawil hajati, zawil khallati, zawil maskanati, duka abu guda ne, kawai ta'akidi ne da karfafawa da manzala sallallahu alaihi wasallam ya wannan, amma duka ma'anansu guda, kawai ana nufin dai talakawa mabukata. Ba wani jagora da zai kulle kofarsa ga barin mabukata, ga barin ganin mabukata talakawa, illa aglaqa Allahu abwaba sama'i duna khallatihi wa hajatihi wa maskanatihi, face shi ma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kulle masa kofarsa, shi Allah shi ma zai kulle masa tashi ƙofar. Kasan duk jagora cikin al'umma, ai ina ce halifan Allah ne cikin su, ko? To ya kamata ya riƙa kwatanta umarnin Allah ciki a matsayin shi na wakilin Allah, kamar mai gida ne a gidan shi.
Cikin family ɗinsa, shi zai nemo su ci, ko shi yake da haƙƙin kawowa su ci, shi yake da haƙƙin ɗaukan nauyin rayuwarsu, shi yake da haƙƙin komai da komai. Kaga kenan in Allah zai ba su, yana ba su ta hannunsa, shine wakilin Allah, tunda dama ba wanda Allah yake ɗaukowa ya ba mu basharatan, dole sai ta hanyar wani, ta hanyar kaza, ta hanyar, dole sai da asbab. To in Allah maɗaukakin sarki ya sanya asbab ɗin mutane ta hannunka, to kai wakilin Allah ne cikin su. Kamar yadda kake wakilin Allah a gidanka, wakilin Allah cikin yaranka, wakilin Allah cikin waɗanda kake jagoranta, waɗanda zaka tsaya musu akan haƙoƙinsu da kuma taimaka musu wajen kare musu, wato jalabu, wato jawo dukkan manfa'a da kuma kare musu dukkan abu mai cutarwa. Ina ce dama shine haƙƙin shugaba kawai, saboda in ba wannan to me shugabancin? Shugabanci dama kawai shine jawo wa inda kake shugabanta duk abin da zai amfane su na haƙoƙinsu, kare su daga dukkan abin da zai cutar da su. To in ya zama shugaba ya sarayar da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu, ko kuma baya cikawa yadda ya kamata, shi kenan shi yau zai samu taimakon Allah ba. Allah maɗaukakin sarki zai kulle masa ƙofa ta samun taimako daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kamar dai a ce kawai dalilin samun taimakon Allah a shugaba shine ya buɗe wa al'umman da yake, ya ba wa al'umman da yake shugabanta dama ya riƙa jin buƙatunsu, kuma yana yi daidai gwargwado. Ana yawan faɗa a tarihin Sayyidina Umar ibn Khattabi radiyallahu anhu, kuma haka ne, yakan yi tanakkur, yayi shigar da ba za a gane shi ba, shine tanakkur. Lokacin da in ya bari duhu yayi, an yi sallar isha, lokacin da kowa ya koma gida, magidanta kuma za su zauna suna hira da familinsu a cikin gida, sai ya riƙa yana kewayawa cikin wannan zuƙaƙ, waɗannan lunguna da waɗannan sako-sako na Madina. In yayi ci karo da inda mutane suke zaune suna hira, shikenan sai ya gaisa da su, ya ɗan yi hira ta 'yan mintuna, yana tambayar su yaya, har dai ya yi hikima ya jefo yaya kalan jagorancin Umar a cikin ku yake, ya kuke fuskanta. Wataƙila ma har ya ɗan musu maganan yaban Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, amma ya kuke kallon Umar, dan ya ji. Ko in mutane ne ya ji suna hira tsakanin family da family a cikin gida, zai ɗan tsaya ya ji, saboda a matsayin shi na shugaba kuma haƙƙinsa ne ya tsaya ya ji, tunda shi shugaba ne, ya tsaya ya ji, saboda haka ne zai ji inda ya yi daidai ya ƙara, da inda kuma ya kuskure ya gyara. Domin yana faɗa har akan mimbari yana cewa yau in wani musulmi ya kwana bai ci ba, yana jin yunwa, to haƙƙi yana kan Umaru. In wani musulmi ya zalunci wani, haƙƙi yana kan Umaru. Saboda haka wajibi ne in shimfiɗa adalci a cikinku ta yadda adalcin nan zai mamaye cikin kowa da kowa, ta yadda ni ma zan tsira a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Duna kallatihi, Allah maɗaukakin sarki zai rufe masa ƙofan sama tsakanin shi da talaucinsa da buƙatarsa, don kowa mabuƙaci ne a wurin Allah, kowa talaka ne, har tsakanin juna ma ko mabukata ne tsakanin juna. Yadda talakawa suke buƙatuwa zuwa ga jagororinsu da mawadata, haka su ma mawadatan suke buƙatuwa da jagororin zuwa ga talakawan. Haka ne ko ba haka ba ne? A yanzu duk shugaba a yanzu wanda demokradiyya ce ta ɗora shi, ba talakawan ba ne suka yi layi suka zaɓe shi? A ƙa'ida dai ai haka ne, ko da dai ba haka ba ne dai haka ne. A ƙa'ida ba su suke ɗorawa ba. To kaga kenan shi ma akwai ran da sai da ya buƙace su. Saboda haka su ma bayan sun ɗora shi ya samu, to kuma suna buƙata zuwa gare shi. To haka shi ma mutum komai wadatar shi, Allah kaɗai ne bai buƙata wurin wani. Amma koya mutum ya kai da ƙimma na wadata, to yana buƙata zuwa ga na ƙasa da shi, domin akwai abin da ba zai iya ba, dole sai na ƙasa da shi ɗin ne zai mishi. Dole sai na ƙasa da shi ɗin ne zai mishi. Ko motarsa ce ta lalace yanzu yana tafiya, misali a ce mawadaci da ya fi ƙarfin komai, yana tafiya kawai motar shi ta tsaya, shi ba bakanike ba ne, dole yana buƙatar zuwa ga yi wa bakanike waya ya zo ya ɗau mota ko? To kaga dai yana buƙata kenan zuwa ga, kaga kenan in Wata ran in makaniki ya zo kwankwasa mai ƙofa ya ce dan Allah ga buƙata ta kaza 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 da sauransu, bai kamata ya rufe mai ƙofa dan shi ba akwai zai bukace shi misali. To balle kuma buƙata wajen wanda shi dama shi yake da akwai. Duk abin da muke da shi babu ne, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. To balle buƙata wajen wanda shi dama ma indahu baqin ne, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Faja'ala Muawiyah rajulan, ya ce tun daga nan sayyidina Muawiyah bin Abu Sufyan sai ya sanya rajulan, wani mutum. Saboda haka sai ya samar da sakatare na musamman na jin bukatun al'umma. Sai ya samar da office kenan ko? Ya samar da office na jin bukatun al'umma ala hawa ijin nasi, akan bukatun mutane. Saboda haka kaga shi kaɗan shi ba shi da lokutan da yake da su sun yi kaɗan a matsayin shi na jagoran musulmi a lokacinsa. Lokutansa sun yi kaɗan ƙwarai. In zai ba da awa 24 shi ba zai komai ba sai jin bukatun mutane, to lokacin ya mai kaɗan. Saboda haka kaga a nan policy din shine a samar da office. In aka samar da office, kowa nan zai zo ya kawo buƙatar shi. In kowa ya zo ya kawo buƙatar shi kuma ana dubawa a hankali, me ya kamata a yi, me ya kamata a yi, me ya kamata a yi da sauransu. Saboda haka dai kaga duka irin waɗannan abubuwan tun daga sahabbai suka samar mana da abubuwa na masalih na al'umma, masalihul umma, abubuwa da suke na maslahar rayuwar al'umma wanda haƙƙin shugaba ne ya kula wa al'umma da shi. Samar da office, samar da sakatare na musamman domin jin buƙatun mutane ga jagora a wajen jagoransu. Wafil babi an Ibn Umar, kuma shi ka'ida ma ta Allah da bata canzawa, ka'idar Allah ce da bata canzawa. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, bai taɓa canza daga ka'idar Allah ba. Gwargwadon yadda ka ba wa mabukata dama, kana ji daga gare su, kana musu daidai gwargwadon iyawarka, gwargwadon yadda Allah zai ci gaba da buɗa maka. Gwargwadon yadda ka matse ko ka kulle ƙofar ka daga na ƙasa da kai mabukata da talakawa da mabukata, to gwargwadon kuma yadda Allah maɗaukakin sarki zai riƙe arzikinsa gabarin gangaro maka da shi. Shi yasa ma suke cewa yana daga cikin abubuwan da mujarrabun ne, wannan mujarrab ne, ba ko kokonto. In kana da wata buƙata, in dai Allah ya yi wannan buƙatar za ta iya biya, in ka ɗan yi ɗan ƙoƙari ko yaya, wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana wa inna Allaha lama al muhsinin qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. In dai Allah ya rubuta wannan buƙatar, in ka ɗan tashi ka nema zai maka. To sun ce mujarrab yana daga cikin abubuwan da bai sabawa. Da za ka duba wasu buƙatu na al'umma ko na wani mabuƙaci ko na wasu mabukata, mabukatan gaske, sai ka musu abin da kake da iko, su kuma ba su da iko, ya tsaya musu ba yadda za su yi, sai kai tawassuli da wannan, ka ce Allah akan buƙata kaza na yi tawassuli da wannan aikin da na yi. Ka bar Allah ka gani, ma'ana ka jira ka gani. Sun ce bai sabawa, sai ka ga shi kuma Allah ya maka. Saboda haka wannan gashi nan kyauta, sadaka fi sabilillah. Ko Mala ya ce ba ba da abin sadaka ba, sai an ba da ba. Aiwa annabi salati sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka mu gwada wannan, in kana da wata buƙata da ta tsaya ma, ka yi addu'an, ka tura umarar, an yi saukokin, ka bi malamai, ka bi yan tsubbo, wataƙila ma ka haɗa da boka ya ɓoye ko, to duk basu duba mabukata, duba mutanen da suke cikin matsanancin rayuwa, ko na rashin lafiya, ko na matsanancin talauci, ko dai wata buƙata da wani mutum ya rasa ya zai ba yadda zai da wannan buƙatar. Kawai tsaya mai buƙatar ta biya, yi mai. Wataƙila kai abin da zaka mishi ma irin kai a wurinka ba komai ba ne. Ɗan samu ɗan ɗaya, biyu, uku, huɗu, gwargwadon abin da zaka iya yi ka yi, shikenan sai ka jira Allah. Insha Allahu na maka albishir, sai ka ga abin da zai faru. Wa fil babi an Ibn Umar, irin wannan ya zo daga sayyidina, hadisi makamancin wannan ya zo daga sayyidina Abdullah Ibn Umar. Ala Abu Isa hadisi Amr ibn Murra hadisun garibun, wa qad ruwiya hadha alhadisu min ghairi hadha alwajh, wa Amr ibn Murra al-Juhani yukna Aba Maryam.
Suna cewa ko rashin lafiya mutum yake ta ƙi warkewa, ai yayi magani, yayi magani, bai warke ba, suka ce to ya gwada taimakon ko yayewa mabukata damuwa ya gani, ya duba wasu da suke cikin damuwa wadda shi yana da ikon da zai iya yaye musu wannan damuwar a nashi matsayin, to ya duba yaye musu damuwa, ya tawassuli da wannan daga rashin lafiya ya gani. حدثنا علي بن حجر حدثنا يحيى بن حمزة عن يزيد بن أبي مريم عن القاسم بن مخيمرة عن أبي مريم صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا الحديث بمعناه. Yace irin wannan hadisin an kabe shi daga sahabin da ake kiran shi Ibnu Abi Maryam, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an kabi hadisi makamancin wannan daga wurin shi. Shi Ibnu Abi Maryam an yi sahabbai guda biyu dukan su Ibnu Abi Maryam, amma wannan Ibnu Abi Maryam da ake nufi shine Ashami, mutumin da ƙarshen rayuwarsa ya koma Sham da zama, ko kuma dama ka ce asalin shi ɗan Sham ne, ya rasu lokacin khilafan Sayyidina Muawiya bin Abu Sufyan. Wa Buraida bin Abi Qasim al-Kufi, shi kuma Buraida ibn Abi Maryam ɗayan kenan, shi kuma mutumin Kufa ne. Saboda haka dai mutane guda biyu daban-daban ne. Wataran zai zo a hadisi a ce Ibn Abi Maryam ana nufin al-Kufi, wataran zai zo a hadisi a ce Ibn Abi Maryam ana nufin Ash-Shami. Wa Abu Maryam huwa Abu Amr bin Murra al-Juhani, yace amma wannan shine Ibn Abi Murra al-Juhani shi ake nufi. Babu ma ja'a la yaqdil qadi wa huwa ghadban. Wannan babin zai yi magana cikin yaushe ne, waɗanne lokuta ne, waɗanne halaye ne bai kamata alƙali ya yi hukunci yana wannan halin ba. Wani hali ne in alƙali yana ciki bai kamata ya yi hukunci a wannan yanayin ba. La yaqdil qadi, mai alƙali ba zai yi hukunci ba, huwa ghadban, yana cikin fushi. حدثنا قتيبة حدثنا أبو عوانة عن عبد الملك بن عمير عن عبد الرحمن بن أبي بكرة قال كتب أبي إلى عبيد الله بن أبي بكرة وهو قاض ألا تحكم بين اثنين وأنت غضبان، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يحكم الحاكم بين اثنين وهو غضبان. حديثي ده إسناد شي zuwa ga Abdulmalik ibn Umair, shi kuma ya karɓa daga Abdurrahman ibn Abi Bakrata, ya ce mahaifina Abi Bakrata ya rubuta wa ɗan uwana Ubaidullahi ibn Abi Bakrata, dukansu ‘'ya'yan Abi Bakrata. Abi Bakrata sahabi ne sananne kamar yadda aka sani, ba Abubakar ba fa, Abi Bakrata Nufai kenan ko Nufai ibn al-Harith cikin sahabbai shine Abu Bakrata. Ya ce to mahaifina ya rubuta ma ɗan uwana lokacin da aka naɗa, lokacin da ya zama alƙali, mahaifina su tabi'ai ne kenan, mahaifinsa sahabi shi Abu Bakrata, ya ce to ya rubuta ma Ubaidillah. A wata riwaya ma ya ce mahaifina ya sa ni, in ji shi Abdurrahman kenan, mahaifina Abu Bakrata ya sa ni na rubuta ma ɗan uwana Ubaidillahi takarda lokacin da ya zama alƙali, yana masa wasiya cewa Allah ta hukuma baina sunaini wa anta ghadban, kar ka yi hukunci tsakanin mutane guda biyu matuƙar kana cikin fushi. In dai kana cikin fushi, wani abu ya sa kana cikin damuwa, kana cikin fushi, ka san shi fushi asali suna cewa da ƙwaƙwalwa yake, to shi kuma suna cewa duk abin da ya zama daga ƙwaƙwalwa ko daga zuciya ne na damuwa yake fitowa, to bai kamata alƙali ya yi hukunci a wannan lokacin ba. Irin su fushi, fushi yana ciki kamar yadda aka hambace shi sarahatan a wannan hadisin, yunwa tana ciki, ƙishirwa tana ciki, bacci yana ciki. Waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da alƙali ba a yadda ya yi hukunci a lokacin da yake cikinsu ba. Lokacin da yake cikin fushi, to sun ce ba shi da tarkizi ma, ƙwaƙwalwar shi a lokacin tana cikin wani yanayi, zuciyar shi tana cikin tafasa. Saboda haka zuciyar ba ta da daman da za ta taimaki ƙwaƙwalwar ta yi tunani mai kyau cikin gano menene daidai ɗin abin da ya kamata a yi a lokacin da yake cikin fushi. Kuma lokacin cikin fushi, shi fushi shine lokaci mafi illa, shi yasa ma hadisi ya ware shi da ambato, shine yanayi mafi illa da zai wahala mutum ya yi hukunci a cikin wannan lokacin ya dace, da wahalar gaske. Ko da fushin fa bai shafi wannan abin da zaka hukunci a kai ba. To musamman kuma Idan fushin ya shafi shi abin da zaka hukunci a kai din. Suka ce sai dai in fushi ne, suka ce akwai fushi wanda shi kuma ba zai hana kai hukunci a wannan fushin ba. Misali shi ne a shari'a ce aka zo maka da ita, ka gama sanin duk abin da shari'a ta kunsa, saboda haka a cikin shari'ar sai ya zama akwai wani abu wanda yake sa damuwa, yake ɓatar da rai a ciki, wanda kowaye ya ji, ko ba alƙali ba ne, kowaye dole wannan abin ya zama akwai damuwa a cikin shi. To in ya zama wannan buɗaɗɗen abu ne wanda bai shafi abin da zai iya sanya ƙwaƙwalwar ta kasa yin tunani, ko kuma dama ƙwaƙwalwar ta gama yin tunanin da za ta yi, wani abu ne tsari bijirowa ya yi wanda cikin abin da ya shafi wannan shari'ar ne wani abu mai sa damuwa, to wannan babu laifi dan alƙali ya ji haushi ko wani abu makamanci, matuƙar dai abin ba shi da alaƙa da ya iya yin hukun, wato fishin ba zai iya shafar wannan hukuncin ba. Ya ce domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahkumul Hakim, alƙali baya hukunci bainas nan tsakanin mutane guda biyu, wa huwa gadban, yana cikin fushi. Akwai hadisin Imam al-Baihaqi ko cewa la yaqdil qadi, alƙali kai ya hukunci illa wa huwa shab'an Rayyan, sai yana ƙoshe kuma baya jin ishirwa. Hadisin Imam al-Baihaqi ya rawaice shi cewa kar alƙali ya hukunci a lokacin da yake jin yunwa, dan yunwa tana sa mutum fita daga hayyaci, tana sa ƙwaƙwalwa ta rasa tunani mai kyau. To lokacin da ƙwaƙwalwa ta rasa tunani mai kyau kuwa, to kaga hukunci ba zai yadda ya kamata ba. Da yawa da yawa kakan yi abu, abu yakan bujuro ka hukunta wani abu, wani hukuncin ko da ba a zahiri ba, a zuciyarka kawai ka riga ka hukunta kaza, sai sanda ka samu nutsuwa mai kyau sai ka ji kai, abin nan fa ba haka ya kamata, ashe abin nan ba haka ba ne ka'idan hukuncin ya kamata ya zama kaza, saboda a lokacin ne kuma ka samu nutsuwa. Saboda haka yana daga cikin wa'inda ka'ida ne a sama musu nutsuwa su ne alƙalai. Duk yadda za a sama wa alƙali nutsuwa a kotu, ya zama da AC, ofis ɗinsa da AC, motarsa da AC misali, ko albashi mai kyau yadda ba zai yi sata ba, ba zai ji yunwa ba, ba zai yi kaka na kayi ba. Wanda yake ko mai ka sai sun yi sata, ko mai ka sai sun yi cin hanci. Ya riga ya zama jinin 'yan Najeriya ne. Shi ɗan Najeriya dama baya zama abin da yake zama sai ta hanyar da ba daidai ba. Shi yasa kullum ba daidai ɗin nan ba ta haka, ko shugaban ƙasa ya kai to sai fa yayi sata. Karewa kenan ko? Ban san ko ne yanzu baya sata ba ko yana yi. Saboda haka shi ɗan Najeriya ko me ya kai sai ya maka rashin gaskiya. Tun daga na ƙarshen ƙasa. Waye na ƙarshen ƙasa cikin al'umma ne? Mai gadi? Masinja ko? To in ma da na ƙasa na ma masinja. Shi yasa wani lokacin da gangan kawai zagin shugabanni muke, wallahi duk mu ma azzaliman ne. Wallahi. Makanike rashin gaskiya, mai gadi rashin gaskiya, ko dai kai in ta zana wani ya ce ban faɗi sunan shi ba, to kai ma da kake aikin da kake, kai ma baka da gaskiya. Ko limami mara gaskiya, ba dai karewa kenan ba, kar a ce ban faɗi limamai ba. Ba a Najeriya wato kawai gaskiya ta zama wata abu da take cikin jinin 'yan Najeriya. Allah ya sauke. Yau da haka dai, amma daidai gwargwado in ya zama yanzu an yi ta cewa a 'yan sanda ƙarin albashi don su daina karɓar naira 10, naira 20 a hanya, amma sun daina. Yana tsaye da kai bara zai maka, yana tsaye da kai, abin da zai maka shine maula da bara, sai yayi kaman ya kwata inda daddare ne. To haka to amma daidai dai gwargwado in aka wadatar, shi alƙali dai yana cikin mutanen da a ƙa'ida cikin al'umma ana buƙatan sama musu rayuwa mai kyau. Wataƙila ma yana daga cikin hikimomi cewa in mutum zai zama alƙali to kar ya haɗa da wani aiki, kar ya haɗa da wani abu daban ba alƙalanci ba, saboda ya samu lokaci cikakke, ya samu rayuwa da zai riƙa samun hutu da nutsuwa, yana yin tunani mai kyau. Domin alƙalanci yana buƙatar tunani mai kyau, yana buƙatar nutsuwa, bai buƙatar wahalar da ƙwaƙwalwa cikin wasu abubuwa daban ba alƙalanci ba, bai buƙatar ƙarar da lokaci da sauransu, dan ana buƙatar ma shi kanshi ana buƙatar lokaci cikakke na ya mutum zai zauna ya samu nutsuwa ya tunani mai kyau. Saboda haka dai alƙalai suna da muhimmanci cikin al'umma. Shi yasa Shi yasa da zarar cycle ɗin alƙalai ya lalace, to al'umma ta lalace, ta lalace, domin shi zai affecting ko ina da ko ina. To ai su ne, kamar yadda na faɗa a karatun farko, su ne masu, wato su ne masu hukunci na ƙarshe. Ko yanzu su waye jagororin al'umma? Ba 'yan siyasa da ake zaɓa ba? Wane ya zama gwamna a jiha, wane ya zama shugaban ƙasa a ƙasa, wane ya zama ciyama a lokacin gwamnati, wane ya zama kaza, wane ya zama ɗan majalisa, wane ya zama sanata, wane ya zama kaza. Ina ce dai ƙarshe in wannan ya ce yana da ja, shi bai yadda ba, bayan an gama ba kotu ake zuwa ba? Kaga dai alƙalai na ƙarshe. To yanzu in alƙalai suka gyara tsarinsu, to in Allah ya yarda har azzaliman mugayen 'yan iskan shugabanni da ake zaɓa yanzu inda suke jagorantar al'umma cikin bai dace ba, har shi sai ya ragu. To amma in ya zama dama daga su ma alƙalan an riga an sai da aka tattara su aka kulle aka jefa su a jihu, to kaga ba sai yadda aka yi da su ba. To kaga shikenan ƙasa ta lalace kenan. Saboda yana daga cikin lalacewan ƙasa shine alƙalai su lalace. Qala Abu Isa hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Wa Abu Bakrata ismuhu Nufai. Yace Abu Bakrata da aka faɗa sahabi mahaifin su waɗannan guda biyu da alƙalin da wanda aka rawaito hadisin daga wurinsa, Nufai ibn al-Harith. حدثنا أبو كريب. باب ما جاء في هدايا الأمراء. Wannan babin zai magana cikin wani abu da ake kiran shi a zamanin jahiliya hadayal umara, wanda yanzu muke kiran shi kamar mu ce yana da sunaye da yawa, ko albarkar ofis ko da sauransu, ko cin hanci. Cin hanci ma sunan shi ne, ko na'am, ko riban kafa, duka yana da sunaye da yawa. Alheri, jazakallahu khairan, ko alheri, duka dai wato dai mutane su riƙa bawa wanda ke shugabanta su wani abu don su yi tsani zuwa ga san zuciyarsu, su yi tsani zuwa ga mene? Zuwa ga saye shi, su tsanantu zuwa ga saye wannan mutumin ya zama sai san zuciyarsu zai yi. Wanda kuma wannan shi ma ya mamaye cikinmu yanzu, a mamaye yake kace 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 a cikin shi ake rayuwa. Hadayar umara. حدثنا أبو كريب حدثنا أبو أسامة عن داود بن يزيد الأودي عن المغيرة بن شبيل عن قيس بن أبي حازم عن معاذ بن جبل قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى اليمن، فلما سرت أرسل في إثري فرددت، فقال أتدري لما بعثت إليك؟ لا تصيبن شيئا بغير إذني فإنه غلول، ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة، لهذا دعوتك فامضي لأملك. الله أكبر. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Mu'azu ibn Jabal, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya aike ni zuwa Yaman, ma'ana ya tura ni zuwa Yaman in zama gwamna jagora a Yaman. Na faɗa a karatun da ya wuce na ce Yaman ita ce gari da manzala sallallahu alaihi wasallam ya tura mata gwamnoni har guda biyu saboda muhimmancin ta da kuma abin da ta kunsa. Sayyidina Ali an tura shi Yaman, duk daga baya an dawo da shi, an tura Mu'azu ibn Jabal, duk da wasu suna bambancewa tsakanin abin da aka tura Sayyidina Ali musamman daban da abin da aka tura, tunda a baya mun karanta hadisin Sayyidina Ali na kasancewan shi alkali ko suka ce to abin da wato kamar dukansu aikin su daban-daban ne, kowa ofis ɗin shi daban, amma dai duka suna Yaman. Domin sani ko manzo sallallahu alaihi wasallam da yawa in ya tura mutum zuwa wani yanki wani gari to shine komai. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam ya tura ni zuwa Yaman, ya ce falan masirtu, sai da na kama hanya na tafi, arsala fi isri, sai ya tura bayana ya ce a kirawo ni, shine ma'anar fi isri, ya tura ya ce in dawo in zo, faruditu aka dawo da ni. Faqala, sai da na zo sai ya ce min atadri lima ba'athu ilaika, ka san dan me na kira ka, ka san dan me na aika na ce ka zo? La tusibanna shay'an, to dalilin da yasa na aika na ce ka zo shine kar ka yadda ka karɓi wani abu, kar ka yadda mutane su riƙa baka hadiyoyi ko su riƙa kawo maka albarkan ofis, ko su riƙa baka dan alheri, duka shine la tusibanna shay'an, kar ka karɓi wani abu, kar ka samar da wani abu, ana kar ka buɗe kofan karɓan wani abu daga mutane a matsayinka na shugaba. Fa innahu gulul, ya ce domin wannan gulul ne, cin hanci ne da rashawa. Karɓan wani abu kana shugaba, talakawa su riƙa tara wani abu suna baka, Yace manzala sassan ya ce to wannan gulul ne. Ka gani, buɗe ƙofar ɓanna ne kenan ko? A fatu babin zari'a ne. Wa man yaglul, manzala sassan ya ce shi ko duk wanda yayi gillu, wana duk wanda ya ci hanci, ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, ran tashin alqiyama dole sai ya zo da wannan abin da ya ci. Ko daidai, a wani hadisi ya ce ko daidai da igiyar da ake makalawa dabba ne a riƙe, mutum ya yi gululinsa, domin asalin gululi mun san ya samu sani daga yaƙi ne, ko da ake yaƙi in an samu ganima, wani in ya ga ɗan wani abu da bai wuce ya ɗauka ya jefa a jihu ba, ya ɗauka ya jefa a jihu. Ko akwai wanda manzala sallallahu alaihi wasallam har ya rasu kuma ya yi ƙoƙari a wannan yaƙin, ya kashe mushrikai, yana cikin wanda suka taimako dai a wannan yaƙin. Ya rasu, sahabbai suna ta murna yana aljanna. Manzo Allah sai ya ce wace aljanna? Yana wuta, yana wuta. Rasul ya ce ƙwarai, ya ce yana wuta. Sai ya ce ku je ku ɗauko kayan shi, zan nuna muku abin da ya kai shi wuta. Ana zuwa ana ɗauko kayan shi, kawai sai gashi ashe bayan cikin wayanda ya kashe, ya kashe wani mushriki, kawai sai ya ga wani ɗan abun kwalliyan doki na gold. A wani ƙauli mai aka ce igiya ce, abin na igiya ne ba ma gold ba ne, amma irin abu mai ɗan tsada ne haka, mai ɗan daraja. Sai ya ga kai, wannan abin zai mun amfani, kawai sai ya ɗauka ya ɓoye cikin kaya. To shi ma ana kashe shi, wannan abin sai yasa sai Allah ya mai azaba. Manzo Allah sallallahu ya ce to wannan abin, kun ga wannan abin kazan nan da ya ɗauka, shi ya kai shi wuta. Wa man yaghlul yati bima ghalla yawm al-qiyama. Duk wanda ya karɓi cin hanci da rashawa, to fa sai ya zo da shi ran tashin alkiyama, sai ya kawo shi. Kuma fa ba a ƙofa aljanna zai kawo shi ba, dan kar ka ɗauka sai ya je shiga aljanna za a ce yana ina, ya ce gashi, sai ya wuce aljanna. A wuta zai kawo shi. Yana cikin abubuwan da suke sabbaba wa musulmi bi ta wuta kan ya je aljanna, ko da aikinsa ya yi kyau. Kaddara aikinsa ya yi kyau, dan aljanna ne. Tun da dama manzara sasan ya ce ai mutum kaso 73, 72 duka na musulmi sai sun bi ta wuta, ma'ana sai an musu azaba na waɗansu abubuwa da suka yi na bidi'o'i, na kurakurai da sauransu, duk sai an wanke su, don ita aljanna ana zuwa tatas pepes ne. Duk wanda ya je lahira, matuƙar dai bai wuce a wannan dufa'an farko ɗin ba na waɗanda bila hisabin wala iqab, Allah ya sa muna cikin su. In dai ya yadda bai wuce a wannan na farkon na biduni hisabin wala iqabin ba, to wallahi tallahi, to wallahi tallahi kuka da kai shi. Allah ya sa muna cikin na farkon da za mu wuce, ba mu ma san an wuce kawai, sai dai mu farka kawai mu ga daga duniya kawai sai ga mu aljanna. Mu ce a'a, ya aka yi duk sauran abubuwan? A ce ai da an yi bayan kuna aljanna, ana can ma wasu ana musu yanzu misali. To yana daga cikin abubuwan da suke riƙe mutum kafin zuwa aljanna, ko da ɗan aljanna ne, shine karɓan cin hanci da rashawa. Mutum yana da haƙƙi, abin da mutum yana da iko ya tabbatar da wata gaskiya, sai ya ki tabbatar da gaskiyan sai ya karɓi wani abu. Yana da ikon ya tsaya akan gaskiya, ko da shi za a ba rashin gaskiya, sai ya biya ya sai gaskiyar. Shi ma rashawa ne ko? Siyan gaskiya ko a siya daga wurinka. Shi yasa zai faɗa a hadisin gaba arrashi wal murtashi, hada war ra'ishu ma a wata riwaya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
حي على الصلاة، حي على الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة والسلام wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, dukkan wanda ya gululi zai zo da abin da yayi gululin sa, ma'ana sai ya biya ranar tashin alkiyama duk abin da ya ci. Lihaza da autuka, yace to na kira ka dan wannan ne, kar ka je ka miƙe kafa ka shantake mutane su ta baka romo kana sharba da sunan kai jagoran su ne, dan mutum ba zai taɓa baka wani abu dan kana jagoran shi ba, sai dan ya samu karbuwa a wurinka. Famdi li amalika, saboda haka ka je ka ci gaba da, ka je ka koma ka ci gaba da abin da na saka aikinka da na ɗora ka akai. Allah mana tawfiki. قال وفي الباب عن عد بن عميرة وبريدة والمستورد بن شداد وأبي حميد وابن عمر, duka an karɓa wannan hadisi makamancin wannan hadisi daga wurinsu, wanda yake hana buɗe ƙofar karɓan wani abu shugaba ya zama ya ba mutane dama su rinka bashi abubuwa ko suna kai mai abu gida da sunan hidima, domin wannan zai hana idan hukunci ya biyo ta kansu ya iya yi, saboda ai wane nawa ne, shi ma ya min hidima kaza, shi yake min kaza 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 lokaci kaza, ko ya bani kaza. Qala Abu Isa: hadisun Mu'adh hadisun garibun la na'rifuhu illa min hadha wajh. Yau muna ta karanta hadisai garibai da yawa. Illa min hadha alwajh min hadisi Abi Usama an Dawud al-Audi. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisin na Mu'adh bin Jabal garibi ne, mun san shi ne ta wannan fiskan kadai daga hadisin Usama bin Dawud al-Audi. Za mu kwanan Allah da sai karatu na gaba a tashi babin rashi wal murtashi fil hukm. Allah ya mana tawfiki. Alhamdulillah. A Kafilatul Mahabba, kamar yadda ta saba lokaci bayan lokaci, tana da activities da take yi, wanda kuma muna sanarwa a nan makaranta domin wanda suke yin aiki tare da ita su sani. Yanzu kafila tana gabar abin da ake ce ma yawmul kiswa, ranar tufatarwa, ko kuma yawmul aitam. Ko da yake yawmul aitam ɗin mu kala biyu ne a kafila: akwai yawmul aitam na wannan lokacin, akwai yawmul aitam na lokacin maulidi. To yawmul aitam na wannan lokacin yana ƙarƙashin kiswa ne. Kiswa shine tufatar da marayu da kafila take yi duk shekara a lokacin babbar sallah. Da ana yi a lokacin ƙaramar sallah, aka ɗauke shi zuwa lokacin babbar sallah saboda wasu hidimomin da ake a lokacin azumi. To sai aka yi shifting wannan ya koma lokacin babbar sallah, ana tufatar da marayu. To bana kwamitin kiswa ya tsara cewa insha Allah yana so yi wa marayu 2,000 kayan sallah babba, wanda za su yi sa su da sallah, kaya, hula, takalmi, in mata ne hijab, ɗan kwali, takalmi. Bana mutum 2,000 daga wannan kwamiti na kisuwa ɗin. Saboda haka mun sanar ga wanda ya ga zai iya ɗaukan wani adadi ya yi, wanda ya ga zai iya haɗa kai da kafila ya yi cikin adadin da za ta yi wa, muna maraba. Wanda ya ga mun tunatar da shi, shi ma zai duba wasu marayu da ke ƙarƙashinsa ko da ke makwabtansa ko danginsa. Duka dai dama manufar kafila shine tunatar da mutane ayyukan alkhairi. To insha Allah kafila za ta yi wannan hidiman a wannan lokacin, kuma wanda yanzu haka a sauran branches ɗinta sun fara shirye-shirye. Wanda ya ga zai iya haɗuwa da branch da ya fi kusa da shi daga a garinsu ko a ƙauyensu inda branch ɗin kafila, muna maraba da wannan. Wanda ya ga zai iya haɗuwa da kafila a national level, a munan Abuja kenan, muna maraba da shi cikin ɗaukan wasu adudda. In ma duka 2,000 wani zai iya yi, to kaga shi kenan ya zama 4,000 kenan. Ga 2,000 da zai iya mana, ga mu 2,000 da muke ƙoƙarin yi yanzu tare da sauran dukan wanda zai iya sa hannu, mai kwabo, mai sisi, mai riga ɗaya, mai riga biyu, haka dai. Allah ya datar da mu. Abu na biyu, mun samar da wasu ƙarin karatuka kala biyu a masallacin Juma'a na Wuse Zone 5. Insha Allah duk ran Asabar tsakanin magriba da isha za mu rinka yin karatun Alƙur'ani tare da tajwidi da kuma tafsiri cikin awa ɗaya tsakanin magriba da isha. Za mu yi karatun Alƙur'ani, tajwidi, taɗibiki, ma'ana karatu ana tartili haka ana karantawa, ya mutane za su rinka biya ayoyi don ƙoƙarin duk inda ake da 'yan kurakurai, mutane suna biya Ƙur'ani da kurakurai, ya zama muna ƙoƙarin gyarawa tare. Za a yi minti 15, minti 15, kuma za mu faɗi ahkamu tajwid, abinda ake ce ma tajwidi ilimi, a cikin minti 15.
To abin da ya rage kuma shi kuma za mu yi tafsiri duka dai a durran Asabar tsakanin magariba da isha, wannan awa ɗayan in Allah ya yarda. Ranar Juma'a, durran Juma'a tsakanin magariba da isha, idan ba mu da ziyaran kafila da ake yi Juma'a Juma'a, da yake yanzu ya koma a wata bai wuce sau ɗaya, to za mu yi amfani da sauran satuttuka. Duk Juma'a za mu karanta diwani, za kuma mu fassara wani abu cikin diwani, domin lokaci ne da al'umma take da kishirwan jin irin waɗannan abubuwan na magabata da suka rubuta, wanda wasu watakila da irin waɗannan abubuwan suke kauce matafarki. Misali, wasu kuma suna da buƙatan sanin manhajin wane. Misali, in an ce wane da aka ya wuce lokaci kaza yana da rubuce-rubucensa, watakila wasu kuma suna intisabi zuwa gare shi, suna abin da ba daidai ba, to ya kamata kai ɗin ka bi rubuce-rubucensa. Dama abu biyu yake bayyana maka waye mutum: me ya rubuta in ya rubuta, suwaye mu'asiransa, almajiransa, su suke bayyana shi. Waɗannan abubuwan guda biyu su suke sa a gane malami. In an ce wane malami ne da ya wuce, to kawai in kana son sanin manhajinsa, ɗauko me ya rubuta ka karanta. Da ka ga abin da ya rubuta, to wallahi manhajinsa kenan. In baka ga wannan ba, ko kuma in ka samo wannan, to duba kuma suwaye almajiransa da suka kewaye da shi a lokacin rayuwansa har ya rasu suna tare da shi. Kalliya suke rayuwa, kalliya suke addini, kalliya suke mu'amala, kalliya riƙonsu da shari'a da manhajinsu. Shi ma ta nan za ka iya gane waye wane, don su almajiransa ne, saboda haka su tafsirinsa ne, suna fassara waye shi. Saboda haka insha Allah mun sa ranar Juma'a a masallacin Zamfara tsakanin magariba da isha za mu dan karanta wasu baitoci na diwani minti 30 zuwa 20, minti 15 zuwa 20. Ragowar lokacin kuma za mu fassara insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana tawfiki. Alhaji Mustafa. Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar al'umma gaba ɗaya mun kasance mun shiga cikinsa 100% a kan hanyar wajen kaucewan, ba wai daidaituwan ba.
dumu-dumu
Kama da goyawa bayan duk mutumin da kake Kama daga duk mutumin da kake kamar ma'assasa ɗaya da shi ko mahanga ɗaya da shi, a ce kai ne kuma alƙali, ko mun rashin gaskiyar ka, shi a wajen sa kai mai gaskiya ne.
Na'am.
Sannan kuma mun maida cin hancin kamar hadisinmu na ƙarshe, cin hancin da rashawar ya koma kamar kawai normal ne, kamar yadda wani yake cewa albarka. So idan al'umma suka tsinci kansu a cikin wannan yanayin, menene malamai ya kamata su ja hankalin mutane a kansa? Su kuma al'ummar ya kamata mu yi?
To, na fahimta sosai inda kake nufi, duk da dai lokaci ya riga, lokacin sallah ya riga yayi, amma cikin minti ɗaya, yana dama daga cikin dalilan lalacewan al'umma ko lalacewan jagorancin al'umma shine mutum ya ɗauka cewa ba zai yi adalci ba sai ga wanda suke manhaji ɗaya ko fahimta ɗaya ko addini ɗaya. Duk wanda suka saba da shi, to zai amfani da wannan saɓanin ya masa rashin adalci. Wannan mutumin kowane ne bai cancanci jagoranci ba, bai cancanci shugabanci ba. Wanda kuma kamar yadda ka faɗa, abin da muke ciki kenan yanzu, abin da muke ciki kenan yanzu a wannan halin ko misali tun daga zaɓe ana amfani da kwakwalen wasu, sai a ce sai a amfani da addini, shine abin da aka fi kamfen da shi, ai musulmi ne, ko ai ɗan arewa ne, ko ai Hausa Fulani ne. Yanzu ba da Muslim Muslim ɗin aka yi amfani yanzu halin da muke ciki ba, a kawo mutumin da an tabbata kyaman shi ake, misali al'umma bata karɓe shi ba ko, amma sai aka koma aka samu masu tunani cewa da menene, tunda al'umman musulmi dai su suka fi yawa, da su ake cin zaɓe misali, sai aka ce to shikenan a ɗauko ɗan uwansa musulmi a haɗa su kawai, sai a ce Muslim Muslim. Kuma aka yi, aka ce Muslim Muslim ɗin, kuma aka samu nasara. Shi kuma irin shugabanci a Najeriya fa ba wai musulmi yake buƙata ba, kamar yadda malai yake yawan faɗa, mai adalci. Duk da cewa shi musulmi daga wurin shi ne ya kamata a ga adalci, saboda me? Saboda shi ne addinin sa dama ya karantar da shi. Kowane addini wajibi ne kai adalci. To amma ga musulmi a yanzu ya kamata a fi ganin adalci. To amma yanzu da yawa sai ka ga kuma adalcin ya bar cikin musulmi din, ya koma cikin kawai ɗaiɗaikun mutane ne. A musulmi ana iya samun mai adalci, ana iya samun mara adalci.
A wanda ba musulmi ba, wanda yake wani addini, ana iya samun mai adalci, ana iya samun mara adalci. A wanda ma ba shi da addini, ana iya samun mai adalci, ana iya samun mara adalci. Saboda haka ita Najeriya mai adalci take buƙata, ba wai mai addini ba, tunda ai ba limanci za a yi ba. Ko jagoranta al'umma za a yi, ana bukatan wanda ya sani, yake da ilimin wannan jagorancin, kuma yake da adalci. Ba lokaci, lokacin sallah ya riga yayi. In mun zo karatu na gaban Allah yadda, tunda dai muna cikin har yanzu wa'annan masail din, insha Allah zan ƙara bayani. Sallu ala nabiyil karim. Alhamdulillah.